Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa TV. Shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna maimaitawa ga dukkan wanda yake neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, zai tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana insha Allah. Muna miƙa gaisuwa ga dukkanin al'umma na duniya waɗanda suke turo mana da gaisuwa da addu'o'i. Ubangiji Allah ya karɓa mana gaba ɗayanmu, ya tara mu cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya warkar da marasa lafiyarmu waɗanda suke gida da wanda suke asibiti da kuma wanda suke yawo da cututtuka a jikinsu. Ƙarfin hali da neman na abinci ya hana su ma tsayawa su nemi maganin. Alhamdulillah, akwai wani sirri da na taɓa bayarwa, kuma zan ƙara maimaita shi duba da yanayin shi da kuma yanayin karɓuwarsa da yadda aka yi amfani da shi, mutane suka yi sa albarka, suka turo da addu'o'i. Wallahi ni na ma manta da maganin, sai da na yi research tukunna na ƙara dubo maganin. Wato shi harkar magani haƙuri ake yi, ilimi ne. Kullum abin da nake faɗa kenan. Wa fawqa kullu zi ilmin alim. A kowane sama mai ilimi akwai na sama da shi. Kar ka ce kai kaɗai ka san abu. Akwai wanda ya fi ka, akwai wanda bai kai ka ba. To kullum bincike ake yi da nazari. So babu yadda za a yi an ka san ka ga an faɗa abu baka sani ba, to ka yi tambaya. Domin shi harkar ilimi, in kana neman harka ta amana, ita ce harka ta kiwon lafiya ga duk wanda ya santa. To wanda bai santa ba kuma wannan Allah ya sauwaƙe. Magana ce akan abin da ya shafi ciwon gaɓoɓi da ciwon ƙashi da gajiya. Duk mutumin da yake fama da ciwon gaɓoɓi, gaɓoɓinsa su yi ta riƙewa. An ce gaɓoɓi nan gaɓa ne, nan gaɓa ne, hannun gwiwa gaɓa ne, ƙafafuwa duka. To akwai wanda zai ji gaba ɗaya gaɓoɓinsa suna masa wani zugi, suna masa raɗaɗi. Wani sanyi ne, wani gasu nan dai. Musamman ga wanda suke da wannan cuta ta siga ko basir, su ma sukan sami irin wannan mummunan ciwon gaɓoɓi ɗin. Ka ji gaɓoɓinka duk sun saki ko su riƙa kwankwaɗa. To ga wani ruwa wanda na taɓa ba da shi, yanzu kuma zan ƙara ba da shi, wanda aka yi amfani da shi kuma aka samu waraka cikin yardar Allah. Kaltuffa, kaltuffa, apple cider. Yana nan ko'ina insha Allahu, duk inda Islamic chemist yake. In ka je ka ce a baka shi, za a baka shi. Shi ne ake amfani da shi. Idan ka samu apple cider, sai a samu kofi ƙarami. Ya'ani kofi na shan shayi da muka sani gama gari wanda ake shan shayi da shi ko wajen masu sai da shayi ko wanda muke moɗa da shi a cikin gida, to ƙaramin shi za a samu, ba wannan ba. Idan aka samu ƙaramin shi sai a zuba ruwa. Wannan ruwa dai na sha, ba ruwan zafi ba. Sai ka ɗauko apple cider gashi. Kun gan shi. Ko ina duk inda Islamic chemist yake ka ce a baka wannan, insha Allah za a baka. To sai a samu ƙaramin cokali na wannan ruwan. Cokali huɗu. Cokali huɗu ƙarami sai ka zuba shi a cikin wannan ruwa. Bacin ka zuba shi a cikin wannan ruwa sai ka juya, ka juya, ka juya, sai ka sha bayan ka ci abinci. In mace ce sai ta sha bayan ta ci abinci. Suka ce duk inda ka yi wannan shan wannan apple cider, duk inda ka sha, misali yau ka sha, gobe ka sha, jibi ka sha, a kwana 3. In Allah ya yarda, suka ce kowane irin ciwon gaɓoɓi ne yake jikinka yake damunka, za ka je da jikinka zai warware. Sirrin wannan yana da yawa. Wannan na ba da shi ne kawai akan ciwon gaɓoɓi. Yanzu haka ni wanda kuka gan shi amfani nake da shi. Yana ragargaza maiƙo. Yana sa mutum yana da tumbi ya rage. Idan mutum kitse ya masa yawa yana amfani da wannan duk zai zazzage. Wanda yake da ƙiba yana son ya rage ƙiba, in yana amfani da wannan da kayan haɗin da muke haɗawa zai amfani da shi. Akwai abubuwa da yawa da ake amfani da wannan bawan Allah. Kun gan shi wannan ruwan.
Saboda haka shine almuhim a faɗa ɗin a haɗa. In an haɗa kuma aka ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi su ma duk inda suke su ma su haɗa. To muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗu kuma a wani makon. Ma'assalam.